A cikin wata hira da ya da manema labarai a yau Asabar 8 ga watan Oktoban shekara ta 2022, shugaban gundumar Gaya, Malam Asimu Abarshi, ya bayyana cewa albarkacin ziyarar aikin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum zai kawo a cikin jihar Dosso daga 10 zuwa 13 ga watan Oktoba, wacce kuma zai soma daga nan Gaya. Murna da farin ciki na cike da zukatan illahirin al'ummar wannan yanki. Kasancewar ita ce ziyara ta biyu da shugaban ƙasar zai kawo a cikin jihar bayan wacce ya kai a garin Margu a ranar 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2021 albarkacin ranar manomi, in ji shugaban gundumar, wanda ya kara da cewa sabili da hakan daɗin da muke ji baya misaltuwa. Gundumar Gaya ta shirya tsabta, yi kwalliya, isowar shugaban ƙasar kawai take jira domin ta tanada masa kyakkyawan tarbe wanda ya dace da matsayi irin nasa, in ji shugaban gundumar, wanda ya ci gaba da cewa kiran da gare ni zuwa ga al'ummar Gaya shine su yi abin nan da suka saba na karrama bako, don haka su fito da fifi. Ita dai wannan ziyarar ta shugaban ƙasar ta zo ne daidai da irin salon shi na jagoranci, wanda shine kusantar al'ummar Nijar a kowace kusurwa ta ƙasar nan domin ganawa da su, ya ji ya kuma ganin irin halin da suke rayuwa, ya saurare su, ya kuma ɗauki matakin magance matsalolinsu, wasu a nan take, wasu kuma sai an ɗau lokaci na magance su. Shugaban gundumar ta Gaya ya ce wani abin burgewa shine tun daga lokacin da ya hau saman kujerar mulki, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bai taɓa share watanni 6 ba tare da ya ziyarci wannan ko wancan yanki na ƙasa domin ya gani da idonsa ba saƙo ba irin halin da talakawansa ke ciki, musamman a wuraren da ke fama da matsalolin tsaro. To amma a nan Gaya, ziyarar shugaban ƙasar za ta mai da hankali ne kan maganar ci gaban ƙasa da bunƙasar ta, musamman ma akan abin da ya shahi noma. Haka zalika, shugaban ƙasar zai amfani da wannan dama domin duba wasu sauran fannoni daban-daban suka shafi rayuwar al'umma.